Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kan labaran. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya gana da shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari akan yadda za a yi da mayaƙan Boko Haram waɗanda suka tuba. 'Yan bindiga sun kai hari makarantar horas da sojoji a Kaduna tare da kashe wasu jami'ai, har ma suka tafi da wasu. Majalisar Dokokin Jihar Kebbi ta tsige shugaban majalisar tare da mataimakinsa. 'Yan sanda sun gurfanar da wata mata mai shekaru 56 bisa zargin satar jariri sabuwar haihuwa. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Talata 15 ga watan Almuharram shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan 8 shekara ta 2021 miladiya, ga cikakkun labaran. Aƙalla mutane sama da 100,000 ne suka rasa rayukansu a sakamakon rikicin Boko Haram a jihar Borno. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ne ya bayyana hakan a yayin da yake amsa tambayoyi daga 'yan jarida a yau Talata. Gwamnan ya bayyana haka ne a Abuja bayan ya gana da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Ya ce a halin yanzu akwai mayaƙan Boko Haram 2,600 waɗanda suka tuba suka ajiye makamansu. Gwamna Zulum ya ƙara da cewa akwai matasa masu yawa a cikin mayaƙan Boko Haram waɗanda suka tuba, sannan sun ƙware wajen sarrafa bindiga ƙirar AK-47. Haka kuma daga cikin waɗanda suka tuba akwai waɗanda aka tilasta musu shiga ƙungiyar ba a son ransu ba. Sannan shi kansa mayaƙan Boko Haram sun kai masa hari kusan sau 50. Gwamnan jihar ya ce gwamnatinsa za ta tallafa wa yaran da suka rasa iyayensu a sanadin rikicin Boko Haram a jihar. Gwamna Zulum ya ziyarci shugaban Najeriya Muhammadu Buhari a fadarsa da ke Abuja don tattaunawa akan mayaƙan Boko Haram waɗanda suka tuba. Rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da kashe jami'anta biyu a yayin da 'yan bindiga suka kai hari cikin makarantar horas da sojoji a Kaduna. Mai magana da yawun kwalejin ya tabbatar da kashe jami'an biyu a wata sanarwa da ya fitar yau Talata. Ya ce 'yan bindigan sun kai harin ne a daren jiya Litinin wayewar Talata, sannan suka kashe mutanen, wato jami'an su guda biyu. Ana zargin 'yan bindigan sun sace sojoji guda biyu masu mukamin manjo. Sai dai wani ya shaidawa BBC cewar an sace jami'in ne guda ɗaya, sannan aka kashe biyu daga ciki. Mai magana da yawun makarantar, Manjo Bashir Muhammad Jajira, ya ce 'yan bindigan sun kai harin ne a ɓangaren gidaje na makarantun, sannan suka tafi da jami'ansu guda ɗaya. Sanarwar ta ce dukkanin sauran mutanen da ke makarantar NDA a Kaduna na cikin ƙoshin lafiya. Wannan dai shine harin da ke nuna makura wajen taɓarɓarewar tsaro a arewacin Najeriya tun bayan da 'yan bindiga suka tasamma kai har-hare a 'yan kwanakin nan. An bayyana rushe tsari a matsayin, wato rushewar tsari a matsayin abin da ya kawo koma baya a harkokin kasuwanci a Najeriya. Misbah Umar Yusuf, wanda aka fi sani da Mai Shari'a, shine ya bayyana hakan a cikin shirin Ana Yi da Kai, wanda aka saba yi a Matashiya TV a dukkanin ranar Laraba. Ya ce da yawan 'yan kasuwa na shiga harkokin kasuwancin wasu ba tare da sun tsaya a iya kasuwancin da suke yi ba.
Shigar wasu harkar wasu cikin harkar wasu. Da kowa zai tsaya a bugiransa, misali 'yan Kwari su tsaya a harkar shaddar su, a tamfa da suke, kowa shi ya san sirrin kayansa yayi. 'Yan Sabon Gari wanda suke harkar takalmi su tsaya akan harkar takalman su. 'Yan Singa wanda suke harkar kayan masarufi su tsaya a kai. Masu harkar kayan wafa irin mashin haka, transport, su ma su tsaya a kai. Kowa ya tsaya akan matsayinsa, to da kowa zai ci albarka abin da yake ciki.
Mai Shari'a ya ce akwai buƙatar gwamnati ta shigo cikin lamarin domin kawo tsari tare da sassauci a bisa dokokin da ta shimfiɗa wa 'yan kasuwa. Za ku iya kallon cikakken shirin daga gobe Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare.
Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira kwayo ko da sako a kan lamba 08096399266. Kuna da damar bayyana mana abin da ke faruwa a yankunan ku ta hanyar kira kwayo ko da sako a kan lamba 08096399266. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya. Ko ku karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan kun karɓi wannan sako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masauda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano,
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla. Majalisar Dokokin Jihar Kebbi ta tsige shugaban majalisar tare da mataimakinsa. A yau Talata 'yan majalisar suka tsige shugaban majalisar Abdulmumin Kamba da mataimakinsa Alhaji Muhammad Buhari Alero. 'Yan majalisa 20 daga cikin 24 ne suka goyi bayan tsige shugaban, kuma tuni aka maye gurbinsa da Muhammad Abubakar Lolo, yayin da aka amince da naɗa Muhammad Usman a matsayin mataimakin shugaban majalisar. Jagoran kwamiti akan yada labarai da al'adu a jihar Alhaji Muhammad Tukur ne sanar da hakan a yau. Sai dai ba su bayyana dalilin da yasa suka tsige shugaban majalisar da mataimakinsa ba. An yanke hukuncin ne bayan wani zama da 'yan majalisar suka yi a yau Talata. Gwamnatin jihar Taraba ta bayyana cewar mutane bakwai sun mutu a garin sanadin cutar amai da gudawa da ta ɓulla a jihar. Kwamishinan lafiya a jihar Dr. Innocent Bakai ne ya bayyana hakan a jiya Litinin a Jalingo, babban birnin jihar. Ya ce mutanen sun mutu ne a garin Tella da ke karamar hukumar Gassol ta jihar. Tuni ma'aikatar lafiya haɗin gwiwa da ƙwararrun jami'an lafiya suka isa garin don lalubo abin da ke faruwa. Ana zargin cutar amai da gudawa ce ta yi sanadiyar rasa rayukan mutanen. A cewar kwamishinan lafiya na jihar, akwai wasu mutane 25 da aka kwantar a asibiti kuma ake zargin suna ɗauke da cutar amai da gudawa. Hukumomi a jihar sun yi kira ga jama'a da su kasance masu tsaftace muhallinsu don gudun ci gaba da yaduwar cutar a faɗin jihar. Rundunar 'yan sandan jihar Legas ta gurfanar da wata mata mai shekaru 56 a duniya bisa zargin satar jariri sabuwar haihuwa. Rundunar ta gurfanar da matar mai suna Bolanle Yomi a gaban kotun majistare ta jihar. 'Yan sanda sun gurfanar da matar bayan an samu bayanai da suke nuni da cewar matar ta sace wani jariri tare da kai shi wani waje daban. Matar ta sace jaririn ne yayin da babarsa take bacci. Sai dai daga baya aka gano ta sannan aka kama ta.
Matar da ake zargi ta amsa laifinta tun a wajen 'yan sanda, sannan ta ce ba ta tafi da jaririn ne da nufin sace shi ba. Alƙalin kotun Mr. A. O. Layinka ya bayar da belin matar akan kuɗi ₦100,000. Haka kuma ya bayar da umarnin ci gaba da tsare ta a gidan gyaran hali har sai ta cika sharuɗan belin da aka bayar a kanta. Sannan ya ayyana ranar 6 ga watan Oktoba a matsayin ranar da za a ci gaba da shari'a a kanta. Duka duka da wannan labarin muka kawo ƙarshen labarin na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Anas Usman, Masuda Abdullahi, Amina Tahir, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai anjima.